Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na ɗauki lokaci na shiga X, Twitter kenan, na shiga Telegram da sauran community na Interlink. Na karanta ɗaruruwan post da comment domin in gano abin da mutane suke tattaunawa a yanzu game da Interlink. Kuma gaskiya abin da na gano ya bani mamaki. Na lura cewa mutane sun kasu gida biyu game da Interlink. Akwai waɗannan da suke ganin wannan project na Interlink zai zama wani abu da za a kalla a yi la'akari da shi saboda dApps da ake ginawa a kansa. A gefe guda kuma akwai waɗannan da suke ganin har yanzu akwai tambayoyi masu muhimmanci da ba a samu amsa su game da project ɗin ba. Sai na tambayi kaina, me yasa ra'ayoyi suka bambanta haka? Abu na farko da na lura shine mafi yawan masu goyon bayan Interlink project ba sa magana ne kan farashin Interlink, sun fi mayar da hankali kan abin da project ɗin yake ginawa ta kai tsaye. Suna yawan ambaton Linker Swap, ITL Build, INS, Bitflip da sauran dApps da ake ƙoƙarin ginawa a kai. A ganin su, idan waɗannan suka ci gaba da aiki yadda aka tsara, za su iya ƙara samar da utility ga ITL token, wanda kuma haka zai ƙara haddasa demand ga shi token ɗin. Sai kuma na duba ra'ayin waɗanda ba su gamsu da project ɗin zai zama abin la'akari ba. Mafi yawan tambayoyinsu ba wai suna ƙin project ɗin ba ne, a'a, abin da suke nema ne na ƙarin bayani. Wasu suna tambayar dalilin jinkirin KYC da kuma migration da ya sa har yanzu wasu ba a sallame su ba. Wasu suna son ganin ƙarin bayanin da za a iya tabbatarwa, kamar yadda tsarin zai ci gaba da bunƙasa da samar da abubuwa yau da gobe ga a ecosystem ɗin. Na kuma lura da wani abu mai muhimmanci. A social media mutane da yawa suna yaɗa abin da ya shafi shi farashi na ITL, hotuna da kuma labarai ba tare da tabbatar da kuma a ƙa'ida ba. Wannan yasa wasu ke samun ruɗani, suke rikicewa akan batun. Na haka yana da kyau mu bambanta tsakanin abin da aka tabbatar a hukumance, officially kenan, da kuma abin da mutane kawai suke faɗa da bakunansu. Abin da na samu da official daga su Interlink shine cewa Linker SMAF a yanzu haka yana aiki, sannan kuma akwai ci gaba akan wasu dApps ɗin masu zuwa. Ma'ana na ce dApps, decentralized application, duk wani nau'in application da suke amfani suke tafiya a tsari na decentralization, wato tafiya ta cin gashin kai. Sannan ana ci gaba da gudanar da KYC da kuma migration a matakai daban-daban. Waɗannan su ne abubuwan da aka sanar a hukumance daga su Interlink ɗin. Amma duk wani hasashen da ya shafi farashi, a ce wani manyan partnership ko haɗin gwiwa ko wasu labaran da ba su fito daga official su a Interlink ba, to ya kamata kar su zama wani abu da za a kalla a yi la'akari da su ta kai tsaye har sai an tabbatar da ingancin su. Bayan wannan binciken, na fahimci cewa matsalar ba Interlink ba ce kaɗai, a'a, a kusan duk wani sabon project na crypto gaskiya inda ya zo a irin wannan matakin, zaka samu masu yabawa a kansa, kuma zaka samu wanda suke suka akan project ɗin. Kamar yadda 'yan uwa shaida ne, duk wanda suka faro tafiyar Pi Network da Sidra ma duk sun ga irin abin da ya faru, musamman Pi Network a shekarun baya, yadda ya rinka samun suka, ya rinka samun abubuwa na kushe, wanda inda ka biyo ta wannan ma ba za ka yi project ɗin ba, ba za ka yi mining nashi ba. Don haka mai hikima baya yanke hukunci saboda ya ga wani ya yi rubutu akan abu kaza ko wani ya ce masa project kaza. A'a, yana sauraron ɓangarori ne daban-daban domin ya ɗora su akan mizani na awo, domin ya sami yaƙini akan ƙarshe sai ya yanke shawarar da ta dace da shi. Yanzu kuma ina son na ji daga gare ku, ku Interlinians. Wace tambaya ce ta fi damun ku game da Interlink? Shin game da KYC ne? Shin OTC ne, black market na ITL? Ko kuma game da tsarin gine-gine ake na decentralized application a ecosystem na Interlink? Ko kuma makoma project ɗin kai tsaye kuke so kuke da tambaya a kai? To ku rubuta a comment section na wannan bidiyo. Zan tattara tambayoyin da aka fi maimaitawa, misali 'yan uwa suka fi tambaya a kai, sannan sai mu turo da bidiyo a kansa. Ina farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel Yunus Prime TV.